Masu rai har da ma matattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya ‘yantu. Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya ‘yantu. Ubangijin dukkanin halittu, ilahu yau ma ka taimake mu. Annabi ne shugaban halittu. Ga wasu baitoci yanzu zami ka sake aiki da harsunan mu. Babu tsimi kuma ba dabara gunka muke liƙa lamuran mu. Annabi ne shugaban halittu. Kai ne kake juya kaddarori, yau ma ka jujjuya kaddarar mu. Ka samu dawwama cikin yabon annabinmu, shine farin cikinmu. Annabi ne shugaban halittu. Da mun yi baiti ya zama aya a gun mutane, ya zama karatu. Ya zama karatu. Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya ‘yantu.
Ya makura mai kure mukamai, annabi na yi sallama a gunka.
Annabi ne shugaban halittu.
Ya mai rabon kausara Aliyu, mun zo ka san mana irin tagunka. Ya faɗi ba na fahimci ke ce kika yi ruwa, ke kika yi kaka.
Annabi ne shugaban halittu.
Imam Hassan dole ne mu soka, ƙaryar mutum ya hana mu sanka. Imam Husaini na dab da Allah, a yanzu mun amsa kuwarka.
Annabi ne shugaban halittu.
A ya akila mun zo gare ki Zainab, da ƙaunar ki mun rabautu. Eh, mun rabautu.
Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya ‘yantu. Ya saida ya Khadija, yau ma mun zo bugun tamburan mijinki. Annabi ne shugaban halittu. Ya saida ya Nana Amina, ki bani baitin da zan waɗanki. Abdallah mai son ka ya rabautu, dumaki za ya sha na jaki. Annabi ne shugaban halittu. Ya faɗi ma ‘yar Asad Ummar Aliyu umma a gumma aiki. Aya Abu Ɗalib mun shaide ka baka ƙaunar maki ma'aiki. Annabi ne shugaban halittu. Halimatu Sadiya muna son ki kuma wallahi kin ni'imtu. Kai tara bautu. Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya ‘yantu.
Na kasa magana ta ina ne zan fara begen Muhammadu na.
Annabi ne shugaban halittu.
Na leƙa nan gun, na leƙa can gun, ko a ina na ga annabina. Allah nasa bayi nasa, na kasa gane Ubangidana.
Annabi ne shugaban halittu.
Kowa yana yi wa ilahu bauta, shi ko yana yi wa annabina. Kowa yana so Allah ya so shi, shi kuma annabi ya fi ƙauna.
Annabi ne shugaban halittu.
Ba dan da annabi ba, wallahi rabu baya biɗar halittu. Eh, bai san halittu.
Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya ‘yantu. Ashe Zulaiha annabi ta so, Allah ya wawwanke zunubinta. Annabi ne shugaban halittu. Kun san fa labarinta da Yusuf, ta masa cuta taimar mugunta. Amma da san annabi ma Allah ya sa gare shi ta zama mata. Annabi ne shugaban halittu. Zulaiha ta tsufa da ma'aiki, ta zan budurwa a kai bikinta. A Ashe ma'aiki tun kan zuwansa gurin mutane ya zama gata. Annabi ne shugaban halittu. Zulaiha soyayyar da tawa annabin ya sa ta wadatu. Ta wadatu. Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu. Mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu.
Ashe ma'aiki shi ne ya rayar da ɗan da yayansa ya kashe shi.
Annabi ne shugaban halittu.
An yanka ragon tarban ma'aiki, wani ya gani ya yi wa ƙani shi. Wannan sahabin ya ɓoye gawar saboda sanda ya cika shi.
Annabi ne shugaban halittu.
Manzo ya zo da ya kalli yayan ya ce da baban, ina gani shi? Sai suka ce wa Rasulu, wan babu hankali ya kashe kanin shi.
Annabi ne shugaban halittu.
Manzo ya ce wa da wanki ramun ganin ka, sai ga ganin haraye ya rayu ya ne
Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu. Mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu. Allahu ne a jikin ma'aiki, in baka yarje ba ga bayanai. Annabi ne shugaban halittu. Annabi ya ji ba rabi ya ce shi ne yayo a cikin sakannai. Annabi baya furta kalami sai wahayi, kun riƙe bayanai. Annabi ne shugaban halittu. Annabi ba kallo na mutane yake ba, kallon sa har tsatsonai. Annabi ko tafiya yake yi ta baya maɗa na gani ne. Annabi ne shugaban halittu. Ba waiwaye kuma ya kai ba, shine uban dukkanin halittu. Mun so shi mun wadatu. Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu. Mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu.
Mala'ika Jibril ya zo da wahayi za ya ba da saƙo.
Annabi ne shugaban halittu.
In ya faɗa annabi yana gunsa sanda ya zo ya ba da saƙo. Sai Jibrilu ya ce da annabi, da ka tsaya in idar da saƙo.
Annabi ne shugaban halittu.
Annabi ya ce da Jibrilu, shin a ina aka baka saƙo? Sai Jibrilu ya ce a Baitul Izza ake bani duka saƙo.
Annabi ne shugaban halittu.
Da ya ce in ka ji a buɗe maka gawa ne ya baka saƙo. Annabi ya gani uban halittu.
Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu. Mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu. Wanda ya ce ɗa ba ya ceto, wallahi ya tabka kuskure ne. Annabi ne shugaban halittu. Domin a ranar kiyama wannan gudun da za a yi zahiri ne. Ranar jahannama ta ji kanshi za ta taho don ta ci mutane. Annabi ne shugaban halittu. Ranar uwa za ta manta ɗanta, uba ya manta da zuriya ne. Annabi zai zo ya mata nuni, a take za a ga ta juya ne. Annabi ne shugaban halittu. To tun a nan za a samu sauƙi saboda kimar uban halittu. Ya shugaban halittu. Annabi ne shugaban halittu da masu rai har da ma matattu. Mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu.
Bara mu dan buɗe wani zance ranar kiyama in aka taru.
Annabi ne shugaban halittu.
Annabi ne za ya ringa hisabi, haka Allah ya so ya faru. Ashe hisabun annabi ne za ya yi shi in duniya ta taru.
Annabi ne shugaban halittu.
Domin a san girma na Muhammadu Allah ya sa al'umma ta taru. Ranar kiyama masu biyayyar Aliyu mu ne a kan kujeru.
Annabi ne shugaban halittu.
Ranar kiyama wanda ya so annabinmu shi ne ba zai azurtu. Eh, mun azurtu.
Fatima ta zo da rigar Husaina, Allahu zai fusata. Annabi ne shugaban halittu. Duka halitta ta firgice, faɗin mamuwa za ya lallaba ta. A dinga bin annabawa, maula ke yi wa za ya je gurinta. Annabi ne shugaban halittu. Duk annabawa su ce mutum ɗaya ne kawai za ya lallaba ta. Annabi ne za ya je gurin Fadimar mu yayi baituka a gunta. Annabi ne shugaban halittu. A take Zara za ta dara, a ce masoyanta mun amintu. Eh, mun amintu. Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu.
Bari mu kulle dukan bayanai, annabi komai da shi ake yi.
Annabi ne shugaban halittu.
Dukan halitta na duniyar nan gaban ma'aikin mu ake yi. Na san magauta na annabinmu za su ji zancenmu ya yi nauyi.
Annabi ne shugaban halittu.
Annabi ya zarta haka ɗin ma, a haka ma ɓoye shi muke yi. Tasarrufin duniya ga baki da yadda halil baiti suke yi.
Annabi ne shugaban halittu.
Wallahi annabi mun riƙe ka, kai ne ƙofar biyan bukatu. Eh, dukkanin bukatu.
Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu. Annabi ne mai mayar da rana inuwa, mun gaida rahmatullah. Annabi ne shugaban halittu. Annabi ne za ka yi masa laifi ya maka kyauta hujjatullah. Mai mai da ɗan wuta ɗan aljanna, mu durƙusa gaida sugatilla. Annabi ne shugaban halittu. Mu ma yau ga ma a gidanka, ka taimaka mana ina ya tilla. Wallahi komai ɗa kana yi, mun sallama maka ya sirilla. Annabi ne shugaban halittu. Me son ma'aikin mu kar ya damu, don duniya ya ga ya wahaltu. Can zai rabautu. Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu.
Annabi ya yi magana da dabba, ya yi magana har da aljani ma.
Annabi ne shugaban halittu.
Kowanne yare na duniyar nan annabi na jinsa in gaya ma. Annabi baya faɗa da tsawa, yakan yi zance cikin salama.
Annabi ne shugaban halittu.
Annabi mai tausayi da jin kai, mai afuwa ne abula'in ma. Annabi ƙaunarsa wajibi ce, dukan magaucinsa zai da dama.
Annabi ne shugaban halittu.
Na duba da yawa cikin musulmi akan haƙin da sun shagaltu. Eh, sun shagaltu.
Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu. Abu Muhammad Abu Nusaiba El-Zakzaky san ka waraka ne. Annabi ne shugaban halittu. Kana bayani amma magauta a koda yaushe suna kisa ne. To gashi nan sannadin kisan su ka zagaya ƙauye da birane. Annabi ne shugaban halittu. Sun yi kisa su suka yi asara, amma imam kayi nasara ne. Me da'awar an riƙe imamai tilas ya sha sharrukan mutane. Annabi ne shugaban halittu. Amma a nan duniya kawai ne, a ran kiyama ko ya wadatu. Can ya azurtu. Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu.
Mun ƙara yin durƙuso gabanka Ahmadu, yau ma wanke laifi.
Annabi ne shugaban halittu.
Ka san cikin nafsu ɗin jikinmu ƙaunar ka wallahi ta yi ƙarfi. Na ga Suna ta zamewa, ka tsare namu da zaifi.
Annabi ne shugaban halittu.
Dan darajar Fadima gunka Amadu, mu ma wanke laifi. Ka karfafe mu ya ma'aiki, ka karawa harsunan mu kaifi.
Annabi ne shugaban halittu.
Annabi nan za mu sanya aya, ka sa silar begen mu rabautu. Eh, ma'azirtu.
Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu. Annabi ne shugaban halittu da masu rayar da mamatattu, mai matsayi wanda ba irin sasan ka yake sa mutum ya yantu. Annabi ne shugaban.